العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
نعم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na biyu na wannan littafi mai suna Alqawaid al-Arba, wanda muna karanta talikin da Malam Dr. Khalid Awadadi, Allah ya karfafe shi, yayi wa littafin, wanda ya sanya wa talikin nasa da suna At-Ta'liqul Mumti' ala al-Qawaid al-Arba, wanda muna dai muqaddimar da malam ya fara ambata mana wasu al'amura masu mahimmanci. Ya ce ka sani Allah ya datar da kai, kuma da ya gaya mana a baya, bayan ya ma addu'a mai kyau, ya ce cewa yana roƙa ma Allah ya sanya ka mai albarka da inda ka kasance, ya sanya ka cikin waɗanda idan an ba su za su gode, idan an jarabe su za su yaƙuri, idan kuma sun yi zunubi za su nemi gafara Allah subhanahu wata'ala. Bala ya ambaci wannan a matsayin shine tushe na rabauta duniya da lahira. Da aka gaba ta ƙarshe za mu tashi manufa idan sun yi zunubi suna neman gafara. Malam Khalid Ar-Raddadi, Allah ya kiyaye shi, ya ci gaba da ce mana: wal istighfar wa tawbatu lahu haqiqatun wa shara'id. Neman gafara da tuba ga Allah subhanahu wata'ala yana da yanda ake yin sa na tabbas da sharuɗa. Da akwai yanda an kai an san kai ka tuba, kuma da akwai sharaɗi, sharuɗa na tuba ɗin. Malai ce fa haqiqatu tauba, asalin magana ta Ibn al-Qayyim ce a cikin Madarijus Salikin, mujalladi na 1, shafi na 182. Ya ce fa haqiqatu tauba, ya ce abin da yake tuba na gaskiya shine hiyan nadamu, shine nadama alama salafa minhu fil madi, abu sa abin da ya gabaci mutum na me, na zunubi a baya ya wuce, kai nadama. Wannan shine sharadi na farko. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annadamatu tauba, ya ce nadama tuba ne. Ya ce wani iqla'u anhu fil hal, kai nadama baya, a yanzu kuma ka nisanci wannan zunubin, ba kai bashi. Wala azmu ala Allah yu'awida, da kuma yin azama, ɗaukan himma da niyya akan cewa mutum ba zai sake koma wannan zunuban ba fil mustaqbal, a nan gaba, kamar yadda muka yi bayani jiya ko. Na'am. Mala ya ce wa salasatu, waɗannan ababen guda uku, tajtami'u fil waqti alladhi taqa'u fihi tauba, tana haɗuwa ne a lokaci guda, a lokacin da tuba yake zuwa bawa. Inda ya san haɗu guda uku nan, alamar ya tuba, tuba kyakkyawa ga ubangijinsa subhanahu wata'ala. Mala ya ce fa innahu fi dhalika alwaqti, domin shi a wannan lokacin da yake toye tuba na ɗaya, ya ce yandamu, yana nadama, wa yakhla'u, yana kuma ɗauke hannunsa ko daina aikin zunubin nan nasa, sai kuma wa ya'zamu, yana kuma yin azama akan bashi ba wannan aikin nasa. Allahumma ba'id bainana wa baina khatayana kama ba'adta Bainal mashriqi wal maghrib. An kuma kai ɗaya ne, Allah ba ba'id baini wa baina khataayaya, ya Allah ka nesanta ni tsakanina da zunubina, kama ba'adta bainal mashriqi wal maghrib, kamar yadda ka nesantar da mahudar rana da mafaɗar rana. Kaga ba haɗuwa kenan ko? To haka ake so mutum yayi. Wannan shine kyakkyawan tuba. Idan mutum ya tuba, ya kasance ya yi nadama, ya ba wannan aikin, ya yi azama akan gaba ba zai sake ba. Kaga kenan sharuɗan tuba guda uku ne ko? Nadama, sai ne kuma shine kuma barin zunubin, sannan azama ba za ka koma ba. Wannan amma ya kasance tuba ne tsakaninka da Allah, ka yi ababe na saɓan Allah, to shine za ka yi waɗannan ababa. Amma inda bawa, sai sharaɗi na huɗu, kamar masa da haƙƙinsa. Na zo wajen Mukhtar shagonsa, na karɓi madara, gobe zan kawo kuɗin, sai bayan wata maka haɗu. Mutane yana ma'amala da mutane da yawa, ya manta. Muna haɗuwa da shi, na zo sayayya, sai in yi tambaye ni sai na biya, in bai tambaya ba shi kenan. Na zo ne sayayya lafiya lau, gobe jibi kawai an gama. To daga baya ne na dama, ya za a yi? Sai na zo na ce wallahi Muktar, gashi gashi ga kuɗinka. To wata yalda zai ce malam dama yana wa mutane wurwuru. To ya za a yi? Sai ka canza salo. Ai mai goma wancan sai yana juya, sai ka wulla mai kuɗin sa ciki. Ba shi kenan ba. Daga baya zai gani kuɗin da ya shiga wajen nawaye nasa ne. Sai to wannan kuɗin yaushe na ajiye shi? Kai ta tunani, a wancan da wajen ka ne tunanin zai ƙare. To ni da kai dai mun yi balansin, kuma baka sanya aka yi ba, magana ta wuce. Ina fata an gane. Ko yanzu ogana bi na bashi, ina ganin bai dace, ina ganin an jima, shi ma ya shaye, wataƙil ya manta, wataƙil ya mutu. Yanzu ya zan biya? In na je na faɗa da matsala, ina ganin mutunci na zai zube. Sai ne wa iyalansa cefane mai kyau, na je na kai. An gane? Yana da rai ba mamaki muna fira da shi, ɗansa ya zo ta, to wallahi jiya fa na buga harka ba abin nan, sai na ɗan zaro a ce kai unguwar je ka gida, na dawa da kuɗin ka ko shi ne kai yanzu na ya bai ba 100%, ai ya yi 100%. Eh, waye zai amfani da shi? Su ne magada. Ko ba da ko yana da rai, yanzu an je za a sai omo ne, a sai sabu, a sai mai kaya, a daman aikin da yake wajibin ka ne, kuma ka ba da kuɗin akai an gama da wannan. Ina fata an gane. Sai kuma wani sharaɗi, idan ya kasance kuma bayan sharaɗan nan guda uku, malami ne ko ne wanda ya kasance mai kira zuwa wani abin da ya kasance ba addini na gaskiya ba, shi kuma ya tubansa zai kasance sai ya zo ya bayyana. An gane? Ɗan ja ba ka sai ya zo ya bayyana. Ta yaya? Da ya zo nan ya ce kaza halal ne, kaza haramun ne, kaza kaza, ya gama jawabinsa. Daga baya bayyana gare shi cewa wani abun ba daidai ba ne, ko da man son zuciya ne ya sanya ce wannan. Daga baya tuba ya zo masa, sai ya dawo ya mai ya zo ce jama'a, da na ce kaza, yanzu ba na gano ba haka ba ne, kaza shi ne daidai. Wannan sharaɗin tuba na masu kira zuwa ɓata kenan. Bai sai ka gyara ba, a'a, sai ka gaya mutane, musamman yan rubuce-rubuce kai ta littattafai ne ko a social media ne ko a ina ne, yan sai ka koma ka sake mai warwarewa. Sai sa Abul Hasan Al'ashari Da ya tuba ya hau kan mumbar ya ce, ya jama'a ku gane ni, wanda ya sanni ya sanni, wanda bai sanni ba ni ne Abul Hasan al-Ash'ari. Da na kasance ina cewa kaza, ina cewa kaza, na gane duk wannan ƙarya ne, daidai shine kaza da kaza da kaza. Kuma ya rubuce rubuce yawa kansa raddi, ya tura ya waƙa. Wannan shine cikan me cikan tuba. Amma ba zan zo yanzu na ce ma na zo nan na ga muku kaza ba daidai ba ne, daga baya Shafi ya zo, malam Shafi ya zo ya same ni, to wannan fa abin ba daidai, ga dalili kaza, na duba na, eh haka ne, na gode, Allah saka da alheri, gobe mu zo a ci gaba da karatu kawai. Wannan zalunci ne da ha'inta al'umma. An gane? Ana zuwa ga sai wato alhamdulillah jiya wa na ce kaza da kaza ba daidai ba ne, daidai shine kaza. Wani bawan Allah ya zo ya faɗakar da ni, Allah ya saka masa da alheri, gashi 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 gashi. Wannan shine addini na Allah, shine alamar kyakkyawan tuba. Amma idan baka yi haka ba, har yanzu baka tuba ba, da ragowa. An gane ko? Mala ya ci gaba da cewa fahina idin, a wannan lokacin yarji'u ila al-ubudiyyati allati khuliqa laha. To idan ya haka, a lokacin zai koma zuwa ubudiyya, ibadar da aka halicce shi domin ita. Ka tuba, manufa na tuba na koma daidai. Me ake nufi da daidai? Ibada, bauta ta Allah subhanahu wataala ko? To da haka ana kana tuba ka koma asali kenan. Wa hadha ruju' huwa haqiqatu tauba. Wannan koma da ba mamaki yau kansa raddi, yayi bayanin ƙaryar da ya a baya da wasu al'amura makamantansu. Wannan shine haƙiƙa na me? Na tuba, na tuba. Walamma kana mutawaqqifan ala tilka salasa, mala ya ce ta yanda waɗannan ababan sun tsaye akan waɗannan ababan guda uku ne kacal, ju'ilat shara'id lahu, sai aka sanya waɗannan suka kasance sharaɗai ne na tuba. An gane sharaɗai na tuba, kamar yadda mai ahalar ya ga mana ko, wa shuruɗut tauba annadamu ala ma fat wa niyyatu alla ya'uda ila dhanbihi abadan fi ma baqiya alayhi min umrihi wa an yatruka al-ma'siya fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. An gane ya bar zunuban a lokacin, na tuba, a gobe da safe zan tuba, ashe ƙarya ne, sai gobe ka mutu kama gobe da safe ba. Kuma wa ya ga ma jinkirta zuwa gobe shi Allah zai karɓa. Kana yanzu ba mamaki ka zo ina raba ƙofa, ina sa suna, an zo kanka kace ni ba gobe tunda tana da gobe na dawo, gobe ka da na ce ba za a bayar ba, ko zai iya hana ka. To walillahi al-masal ala, Allah kuma sai ka rena shi, dan adam ka kasa rena shi tana shi kuma Allah sai ka ce mai a ai gobe zan tuba jibi. Ka san wasu haka suke har yanzu, in kai magana kai ka daina kai matashi dole ya dan taba dan waɗannan ababa. Daga baya ina ga ma mu ma duk za mu saranda mu dawo kan daidai. Amma ina ai an yi ba kai yaro, ba ga a hau wani in talaka ne ba yana matashi, in ya tsufa dan kuɗi ya zo masa sai ce sai ya yi ƙara'i ba na saban Allah bayan da bai ba, Allah ya taimake shi sai ya yi ƙara'i, yanzu zai yi su. Sai gan shi yana ta wata ya wasu, in kai magana ta fa ban yi ba, ina ƙara'i ne yanzu. Lokacin da ban yi ba Allah bai ba ni dama ba, alhamdulillah, tun da daman saban Allah ne. Yanzu Allah da ya ba ni dama kuma ba zan yi ba, sai kasance ibada ma kake da wannan abu, sai Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka darajarka. Mala ya ce ala kullin, ya ce koma dai yaya ne, fa hadi salas, waɗannan ababen guda uku min shukrin wa sabrin wa istighfar, na godiya ga Allah da haƙuri akan jarrabawa da neman gafara ta Allah subhanahu wataala, ya ce fiya tawajjuhun lillah, a cikin su da akwai fuskanta zuwa ga Allah subhanahu wataala, wa sakanun ilai, da nutsuwa da Allah subhanahu wataala, ka bata da kuwa ka Shirya da mahalicinka, wa ubudiyyatihi, da ko wa ubudiyya da me da bauta kuma ga Allah subhanahu wataala. Idza sa'ida, mala ya ce saboda haka ya rabauta, wa waffaqa man ta'allaqa biha, wanda kuma ya yake ya ta'allaku da waɗannan ababen guda uku, Allah ya datar da shi, wastamsaka, kuma ya yi riko da waɗannan ababen guda uku: godiya ga Allah subhanahu wataala idan ya baka, haƙuri idan ya jarabe ka, sai abu na gaba neman gafara idan ka yi zunubi. An gane wannan? Allah ya baka, to hakika ya baka dukkan alkhairai baki ɗaya. Malaka ilam arshadaka Allahu li ta'ati, ka sani Allah ya datar da kai ga yi masa biyayya. Annal hanifiyata, haƙiƙa alhanifiyya. Menene alhanifiyya? Addinin Allah tatacce miƙaƙƙe. Yace millata Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim. An ce addinin Annabi Ibrahim shine addinin annaba baki da, shine addinin Allah da ya saukan musu, shine kuma musulunci baki da. Saboda annabawa ba wanda ya yahudanci ko ya nasaraniyanci, da Allah yana aiko su da musulunci ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, Annabi Ibrahim bai kasance ba yahude ba, wala nasraniyan, bai kasance ba nasare ba kirista. Sai ce me? Na walakin kana hanifan muslima, sai dai ya kasance hanifan miƙaƙƙe akan tataccen addinin Allah, musliman kuma musulmi ne. Sai Allah ya ce wa ma kana minal mushrikin, bai kasance cikin mushrikai ba. Da haka addini, inna dina inda Allah al-islam, duk gaba ɗayan annabawan Allah sun zo da me? Musulunci ne, da abin da Allah ya aiko su da shi kenan. Sai yasa za ga da dama a Qur'ani Allah yana cewa wattabi'u millata Ibrahima hanifa, ku bi addinin Annabi Ibrahim miƙaƙƙe tatacce. An gane ko? Me addinin Annabi Ibrahim? Da musulunci. Za ka ce to yanzu yadda za a yi addinin Annabi Ibrahim ai da me da Hebrew ya sauka, ina littafin a ba mu, Allah ya ce mu bi, na haka za mu bi, za a yi waye? A'a, ba haka ake nufi ba. Ko kuma yanzu wasu malalata mutanen banza, arna arna, abin da ya sa na ce arna arna, sun ki fitowa su nuna cewa arna ne, amma arnan ne wanda suke so su yi wani addini manufa a daidaita tsakanin addinai. Sai a me tunda Yahuda sun ce sun yarda da Annabi Ibrahim kuma sun ce babansu ne. Nasara Kiristoci sun yarda da Annabi Ibrahim, sun ce babansu ne. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi kuma babansa ne shi ma. To da haka suka ce to ashe duk gaba ɗaya addinin ya tike kan Annabi Ibrahim, addinan guda uku. Don haka za a yi wata mahaɗa inda in ka zo sai ka zo tsaya a nan, wancan sai a haɗe kawai gaba ɗaya, sai dawo me? Sai dawo addini gaba ɗaya da guda ɗaya, an dunkula addini. Tunda duk mun yarda da Annabi Ibrahim nan, to an haɗe a wajen. To haɗewar da aka yi sai a fito sallah wata kala-kala, ta musulmai rabi ko kwata, ta su Yahudawa kwata, ta wancan kwata kwata, kuma a sayin da za a tsara wani abu wanda zai ba zai bata kowa rai ba. Haka zakka, haka aure, haka al'amura makamantansu. Irin waɗannan zancen banza ne, kuma masu yi suna nan a ƙasar nan suna da yawa, suna ta zuwa taro na ƙasashe na duniya wanda za a yi, ya za a yi kan musulmai, kan al'umma gaba ɗaya haɗe akan addini guda ɗaya, a daina hayaniya. Wannan ya zo ce wannan ba daidai ke, a zo a haɗe. Kaga wannan kafirci ne. Bal ko a cikin musuluncin baya halatta ka zo ka ce Kai so kake ka haɗe kan 'yan izala da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa da 'yan tabligh da 'yan salafiya da wane ne duk gaba ɗaya a haɗe kan musulmi ya haɗu kai ɗaya. Wannan duk wanda ya faɗa haka mahaukaci ne. Bayan da za a yi kan musulmi ya haɗu sai akan littafin Allah da sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimta ta sabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tataccen addini. Yau yanzu mun haɗe, kana nufin zan je bautar kabari ne? A zo a ce za a je a yi waliyai, shikenan mun haɗe saboda kanmu a haɗe, sai ni ma a ganin ina wajen kabari ina masha Allah masha Allah, muna selfie da su ana cewa ya ana aidin musulmai ne, yanzu so muke mai yaƙi arna. Wa ga ba wannan hauka kenan, wannan ba addinin Allah bane. Ko kuma a ganna a Senegal na je wajen kabarin Inyas ina shafa kamar da suke dan kai su je wani abu su ga eh ai duk musulman ne duk ɗaya muke, wanda duk kafirci ne wannan ababa. To don haka ba a haɗe kan al'umma ta ƙarƙashin tuta ta littafin Allah, mai Allah ya ce, da sunna ingantacciya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam me yace, sannan ya sahabbai suka fahimci addinin, anan ne ake haɗa kan al'umma. In ba haka ba al'umma ta tafi kowa yana soji. Allah ta yi wa atasimu bi hablillah, ku haɗa kai akan me? Bi hablillah, da igiyar Allah jami'an gaba ɗayan ku, littafin Allah da sunna. Yace wala ta tafarraqu, kada ku rarraba. To yanzu sai mu za yanda za a kawai ba wani abun nan, kawai kowa ya riƙe nasa. Amma an nan kiristocin nan na Najeriya kan sun samu a gaba, yaya za mu sha kan labarin? Kai mahaukaci ne. Wannan abin ne ma zai sake sa su lala, su sake samun nasara a kanku, saboda bida'a lalata al'umma take gaba ɗaya. Allah baya ba da nasara akan al'umma in sun kasance haka haka. Kamar nan muka taɓa ambata a littafin Ibn Hajar wanda ya yi akan Bazlul Ma'un, sunan littafin in ban manta ba, yake bayanin cewa a Masar wata shekara an yi annoba, ana mutuwa sosai a kullum, kama a mutu mutum 50, 30, 100. Sai aka zauna aka tattauna, kamar yadda kwanaki aka yi a Maiduguri ko a yi azumi, ku yi azumi yan Boko Haram su sake samun nasara a kanku, saboda na bid'a ne. Sai aka haɗa aka ce a yi duk mai azumi na kwana 3 ko Allah zai ɗauke mana wannan annoba. Ko kula. Sai ce da suka yi azumin sai annoban sanin ku, ya ce rana guda ana binne mutum na ya ce mutum 100 ko sama da haka a rana guda. Da bai fafa mutane 30 10 ba, ya da mutum 100 saboda mai bid'a nan da aka aikata. Saboda aka ba alkhairi a cikinta. Yanzu a nan mutum wallahi muna son nasara yanda za a gobe kowa ya tashi da azumi, bid'a ne. Amma babu laifi a nan, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa lokacin da rana ta yi kusufi, da ya wa'azi ya ce ku yi sadaka, ku yi azumi, ku koma ga Allah, ku ‘yanta bayi da ababe makamanta haka. Ba mamaki ne gobe sai da tashi da azumi, kai sadaka, wancan kaza, kaga kowa an gaya mai ga inda za a yi ibada, amma ba ce wai a gobe din mai azumi ba. Ababen da ke sanya Allah ya ɗauke bala'insa idan ya saukar a gari shine koma gare shi da yin ayyuka na gari. Ne yana da abin da zan yi sadaka na yi, kai ka tashi da azumi, wanda ya yanta bawa, wanda ya yi ne yana istighfari, wanda haka an gane. Wannan shine abin da yake sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mu kiyaye, mu kiyaye, dan yanzu ala rudan mutane da irin waɗannan ababa ta yi. To menene mu abin ma ai muna neman haɗin kai, Yanzu za mu ga cewa arnan duniya sun samu a gaba, duk da aka je aka dawo dai mun yarda Allah mu ɗaya ne, kuma annaban mu ɗaya ne, kuma alƙibla ɗaya muke kalla, salloli biyar ɗin nan muke yi, kuma muna zuwa aikin hajji waje ɗaya, azumi lokaci ɗaya muke yi, waye kaza kaza, a ta lissafi, ko ba haka ba? To duk wannan magana ce ta banza, ba ta da tushe, ba ta da tushe. Abin da yake tushe a koma kan asali shine addini na Annabi Ibrahim, wanda shine addini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake misalta littafin Allah da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam bisa fahimta ta sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mala ya ce ka sani Allah ya datar da kai ga masa biyayya. Haƙiƙa addinin Allah ne kakke, addinin Annabi Ibrahim shine an ta'budallaha wahda, ka bauta Allah shi kadai, mukhlisan lahu din, kana mai tsaftace masa addini, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halitta aljani da mutum ba sai domin su bauta mun. Wa ya faɗa? Allah. Manufa addinin Annabi Ibrahim, addinin annaba baki ɗaya, addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine bauta Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya cikin bauta. Wanda kuma sababin wannan bauta aka halicci ɗan adam, aka halicci duniya da lahira, aka halicci aljanna da wuta, aka sanya alƙiyama, aka sanya hisabi da sakamako, aka sanya mizani, aka sanya duk wani abin da gani an yi ne me, an yi ne domin me, domin bauta ta Allah subhanahu wataala. Wanda ya bauta Allah ne yake so, yanda Allah yake so manufa, to sai mutum ya shiga gidan da Allah yake so, ya keɓance shi ga muminai. Wanda kuma ya bauta Allah a bisa shi yanda yake so, shi mai bauta, sai ya je tarar da gidan da shi kuma baya so, ya je dawwama a cikin wuta ko ya zama wucin gadi, wal iyazu billah, dan ya kasance da ragowar imani a zuciyarsa. Sai malai mana bayanin cewa sababin ma halitta duk wani bawa ita ce me? Ita ce saboda kai bauta. Allah ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljani da mutum ba sai domin su bauta mun. Sai domin me? Sai domin bauta. Allah ya halicci me? Ya halicci mutum da aljan. An gane ko? Yanzu kenan abin da mai magana zai yi magana cewa ashe maganganun da wasu daga cikinmu wanda wasu aka taso ana karantar da mu a islamiyoyi akan hanya, wasu iyaye da kakanni, duk ba daidai ba ne. Na me? Na ce wai an halicce mu ne don Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ce ba gaskiya a cikinta. Da mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam da annaba da manzanni da mala'iku da sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, duk gaba ɗaya an halicce mu ne domin me? Domin bauta ga Allah subhanahu wataala. Domin bauta gaba ɗaya kowa aka halicce shi. Ka bauta Allah bawan Allah sai ka bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljani da mutum ba sai domin su bauta mu. Yace ma uridu minhum min rizqin, bana buƙatar wani arziki a wajen su. Wa ma uridu yut'imun, bana son su ciyar da ni. Yace inna Allah huwa Razzaq, Allah shine mai azartawa. Saboda me zai nema a wajen zu quwwatil matin ko zul quwwatil matin, wanda ya kasance ma'abocin ƙarfi wanda baya ƙarewa, ƙarfin Allah subhanahu wata'ala. Wannan ya nuna me? Halittu gaba ɗaya an halicce su ne dan me? Dan bauta. Da aka kaka ɓata kanka lokaci wajen surutai da wasu suke ai an halicci kaza, wani sai ka da hamma wajen magiya an halicci duniyar nan dan Annabi Muhammadu, ba za a yi kaza ko za a yi kaza ko kai man kaza. An gane? Wannan alamar bai san tauhidi ba, Bai san addinin tatacce ba kamar yadda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya sauka daga sama. Ina fata an gane. Da haka duniya da lahira Allah ya yi ta ne, ya yi su ne domin a ya jarrabe mu, ya ga waye zai fa ai sai bi kyautata aiki. Tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ta albarkatan Allah wanda a hannunsa mulki yake sun yi yawa. Yake huwa ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne a bisa dukkan abin da ya so. Sai ta allazi khalaqal mauta wal hayata, shine wanda ya halicci mutuwa ya halicci rayuwa. Dan me? Liyabluwakum, domin ya jarrabe ku, ayyukum ahsanu amala, wane ne a cikin ku zai bi kyawun aiki? Kenan an halicce mu ne dan me? Dan bauta. Allah ya ga waye zai fi kyawun aiki ya samu sakamakon kyakkyawan aiki. An gane? In ka munanta aiki kuma ka ga sakamakon mummunan aiki. Allah ya kiyaye mu. Malam Khalid Raddadi yake cewa qaulu fadan Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya gafarta masa, yace i'lam, ka sani. Malam yace fi'il amrin, fi'ili ne amri, manufa su aiki ne na umarni, min al-ilmi, wanda ya zo daga ilimi. Abinda ake nufi da ilmi, yace wal ilmu yu'arraf bi annahu, yace shi ilimi ana yin bayaninsa da cewa shine idraku shay ala ma huwa alaihi idrakan jaziman, shine sanin abu a bisa yanda yake, sani yankakke wanda ba shakka. Sannan an ce waccan wace waya ce, na ce kamar Lenovo, kamar wannan ba ilimi ba ne ko? Eh, saboda da shakka. Amma wacce ce Tecno, ko na sai ita ce, wacce ce SP kaza ce, ko wace, kaga kana da ilimi haka ne. Wannan shine ake kiransa ilimi. Malam ya ce mana wa fi ta'arif a ukhra, ya ce da akwai wasu ta'arifai na daban, manufa wasu definition da malamai suka yi na zancen menene ilimi, amma wannan ya faɗi a manufa sanin abu a bisa yanda yake na gaskiya. Wannan mai ce waya, ka san waya, ya sunanta? Eh, to ban sani ba. To a sunan kuma baka da ilimi ko? Amma waya waya ce, ko ba ka ba? Ya ɗauko ƙwanƙwala su ka gaina haka, ina jin ka, sai wanda ya fara hauka ko? Saboda me? Ka san ba waya ba ce, me yasa shi ɗauka wannan ƙwanƙwala? Na'am, yace wal ilmu yanqasimu ila qismain, daruri wa nadari. Yace ilimi ya rabu gida biyu, da akwai daruri wanda ilimi ne na dole, wa nazari wanda kuma ya kasance manufa daruri, shi wannan baya buƙatar kafa hujja a kansa. Nazari kuma yana buƙatar kafa hujja a kansa, kamar yadda za mu ji bambancin su. Mala ya ce fadaruri ma yakunu idrak al-ma'lum fi daruriyan, shi ilimi na tabbas na dole wanda ya zama wajibi a san shi shine wanda zai kasance a san wannan abin da aka sani, sani na me? Na dole, da ya zo ya tsaro ilai min ghairi nadirin wala istidlal, sanin da mutum yake buƙatarsa ba tare da wani tunani ko kafa hujja ba. Kal ilm bi anna nara hawa masalan, kamar ilimi ne mai cewa wuta tana ƙonawa, tana da zafi, sai kai ƙarya ne wanda zai falaka sai wuta tana da zafi, in ka sa nan ka za ƙone, ka ce kai ba zan ƙone ba, sai ka zuwa ai Allah na ƙone ka, ya aka ka sani? Kaga wannan sai a ce wannan baka da hankali, ya za a yi ka tambaya ko? Ka ga mutum ya ɗebo ruwan sanyi, ana sanyi, daga farji ya ce wanka zai, ka ce kai za ka kamu da mura, ya ce kai ai na ka sani. Kaga wannan ba buƙatar kafa hujja ko? Rana ta fito, sai ka ce rana ta fito, sai yaushe ta fito, tana ila, ba ta ga tana kowa yana garanta, yana buƙatar ka ce kalle ta a nan. Eh, Ilimi ne wanda baya buƙatar me kafa hujja ko kuma yin tunani ma akai. Ina fata an gane. Yace wannan shine ilimi na daruri. Yace wan nazari, shi ilimi na an-nazari ma yahtaju ila nazarin wa istidlal, shine wanda yake buƙatar kafa hujja da kuma kallo zuwa dalilai. Mala ya ce kal ilmi bi wujubin niyya fil wudu, kamar ilimin da yake nuna wajibi ne mutum ya niyya a wajen alwala. Wani zai iya zuwa ka ce kai alwala fa ba yi sai da niyya. Ya ake niyya? Sai a zuciya ake ka kudurta cewa zan yi ibada, da haka na zo ne alwala. Sai oh haka ake, eh. Kaga shi bai zama lalle ya sani ba. Me dalili? Innamal a'mal binniyat. Na gode. Ina fata an gane. Ilimi wajen akan wajibcin sallah, ya za a ce sallah guda biyar ta wajaba a kaina? Allah ya ce, ya ce ga ayoyi nan da dama, innal ladina amanu wa amilus salihati wa aqamus sala da makamantansu, da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam khams salawatin katabahunna Allahu ala al-ibad. An gane, da makamantansu. Kaga suna buƙatar me? Dalili, dalili. To ilimi guda biyu ne. Na farko wannan ilimi ne na me? Na kowa, duk mai hankali ma zai sani. A ce keke ne wannan, kowa ya san keke. Sai ka kawai ka dinga motsa ce wuta kake so, kawai so kake ka ɗau hanya. Kaga wannan sai a ce a wuce da kai da wado don baka da hankali ko. To ka kowa ya san keke ilimi ne, ilimi na lalura. Amma me wajibcin sallah, azumi, asuwaki sunna ne, zama na hutu a cikin sallah wane ne? Wannan yana buƙatar me? Yana buƙatar dalili. Wanda wannan nabiyin shine abin da ya shafe mu. Sai ce wal ilmu idza utlika fi nusus ash-shar'i fal murad bi al ilmu ash-shar'i. Yace ilimi idan a nassi na shari'a aka sake shi, abin da ake nufi da shi shine ilimi na me? Na shari'a. Duk inda kaji an faɗi falala ta ilimi da falala ta mai aiki da ilimi da narkon azaba ta mai ɓoye ilimi ko wanda baya aiki da ilimansa, ana magana ne akan me? Ilimi na shari'a, ilimi na shari'a. Amma ilimi na zamani, ka sa kyakkyawan niyya sai Allah ya baka lada, amma ba ka ba shi ba wani abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da Ibn Majah ya rawaito, cewa duk wanda ya nemi ilimi manufa na addini wanda ake neman yadda Allah a cikinsa, ba nema sai domin neman duniya, ya ce wannan ba zai ji ƙanshin aljanna ba. Ana nan zancen ilimin lahira, ilimin da ake sanin halal haram, wanda zai kai ka aljanna ka nesanta daga wuta, lada ake nema. Amma yanzu na je na yi agric, na koyi kiwon kifi, na sayan da ina yin fish pond, ina kyankyasa. Haka kawai sai halifa ya zo ya ce da Allah mala a koya mu. Sai gaskiya ba zan koya ma ba, ina da wannan dama. Wannan sai zan koya ma, amma za ka iya ba ni 200,000, saboda ilimin daman duniya ake nema da shi. Amma da zan koya mana ce zan koya ma na nemi lada, saboda in na koya ma na san ba mamaki da shi za ka riƙe iyalanka, kai aure, ka ciyar da iyayenka da wasu ɗawainiya da ka, to wannan ni kuma zan samu lada, zo na koya ma. Wannan ganin dama ta ce. Amma in ne aka taka naƙi, ba wani albarkon azaba da zai same ni. An gane? Na ce malam ina da tambaya, what is now? Na ce ba za a faɗa ba. Wallahi jama ba za a yi ba, wallahi ba zan gaya ba. Wallahi ba ka da laifi, sai da ce ba kai mugu ne kawai. Sai da ce yana da mugu a al'amura na duniya, amma Allah ba zai kama ka akan waɗannan ba. Malam ya ce mana qala Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, Ibn Hajar Allah ya gafarta masa, ya ce wal murad bil ilmi, abin da ake nufi da ilimi, al ilmu shar'i, ilmi na shari'a, alladhi yufidu ma'rifata ma yajibu ala al mukallaf, wanda yake fa'idantar da abin da yake wajibi akan baligi, min amri dinihi, na al'amuran addininsa, fi ibadatihi, Cikin ibadarsa, ya zai sallah, ya zai azumi, ya zai kaza, wa mu'amalatihi, da zai mu'amalarsa, ya zai siya, ya zai siyar, ya zai mu'amala da matarsa da iyayensa da makwabtansa. Yace wal ilmu billah, da sanin Allah kuma, wa sifatihi, da sifofin Allah, wa ma yajibu lahu min alqiyam bi amrihi, da abinda yake wajaba ga shi wa bawa yanda zai miƙe da al'amuran Allah, umarnin Allah, wa tanzihihi, da tsabtace Allah anin naqa'is, daga ababan tawaya. Dole ana samun sa ne a ilimi na me? Na shari'a. Wa madaru zalika ala tafsir wal hadith wal fiqh. Malaka inda ake samun waɗannan ilimin shine a littattafan tafsiri da littattafan hadisi da littattafan fiqh. A nan ilimin wannan yake. Za ka ce, a kaga jiya ko malam dama wannan jawabin da ka gaya mana zai profesa muna aji yake gaya mana cewa daman haka ne, duniyar nan an yi bincike an gano an halicce ta a kwana 6. An gane? Wani profesa na babu da wani profesa ya faɗa ko ya karyata, abin da Allah ya faɗa shi ne gaskiya, ba mu da shakka a kaka. Inda duk duniyar nan anan duniya da masu ilimin duniya su haɗu su ce kai duniyar nan ba halicce ta kwana 6 ba, su ta ragewa, mu mun yadda da haka. Zai asalin mutum biri ne, sai ce babansa ne biri dama. Eh, amma mu Allah ya ga mana asalin ba annabi Adam ne, ko ba haka? Amma su asalin su dama Allah ya ba mu labari birai ne da aladu. Don haka dai ya ce ba asalin mutum biri ne, ba za ka yi mamaki ba ko? Wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira. Haka Allah ya ce mun sanya daga cikin su a birai da aladu. An gane? Za ka da jikan biri ko jikan alade ya za ce ba asalin ka biri, sai kai mamaki? Ai ba za ka yi mamaki ba ko? To amma abin mamaki shi ne yadda wani musulmi ma har sai zo ya dinga cewa kuma fa wannan analysis din fa me a dai duba shi fa, saboda za ga yadda aka yi a hoton nan ga biri da jela, nan ya dan fara miƙewa, jelar tana ɗan sauka, nan ɗan gashin ya sauka, can kuma jelar ta faɗi, nan ya riga ya miƙe, gashi nan ya da mutum. Daga baya nan har ya fara magana. To in gaske ne yanzu ka gwada, ka nemi biri, ka nemi biri ɗan ƙarami, kai ta gwada shi, ka ba wa ‘'ya'yanka da jikokinka wasiya in bai mutu ba, su ga zai canza. Lokacin da jelarsa za ta faɗi a kan gashin su tafi, haka ne ba su ka bashi ya dawo shiga cikin al'umma, shin zai canza? Kai ka san ƙarya ne, ba wannan magana. Duk wanda ma ya faɗa maƙaryaci ne. An gane? Na malam ya ce wal maqsud, abinda shi malam yake nufi a nan, ya ce tambihul muta'allim, faɗakar da mai koyan ilimi, ila ma ba'da, zuwa abin da zai zo ba'da, bayan i'lam da malam ya ce i'lam, da ya ce i'lam arshadaka Allah li ta'ati, malafa abinda za a gaya ma an jawo hankalinka, kace bawan Allah saurare ni, kaga me nai jawo hankalinka, jazbul intibah, manufa jawo hankali, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai da dama yana yin haka, sai tambaye ka wani abu saboda tunanin kai tattaru don ya baka amsa. An gane? Sai ce shin ka san kaza? Sai yaya kaza? Ba ga ce zan koya da Abu Zar, zan koya ma wata aya, ita ce mafi girma a Alƙur'ani, kafin na fita daga masallacin nan. Yau su ababe zai fita ya ce ka ce fa kafin ka fita za ka koya ma. Kaga ya jawo tunaninsa ko? Amma da ya ce zan koya ma kawai, ya ce zan koya, ai ban ce ba yanzu ba ko? To amma da aka faɗa ka an jawo tunanin. Yana ga da wani abu mai muhimmanci zan gaya ma bayan an gama karatu. Ana gama kana fita ta nan sai na fita ta nan. Kana ga za ka sai kai maza ga malam ka ce fa za ka gaya mun, saboda wannan abin na riga na jawo tunanin. Da yanzu na yi nan da kai gida wata ilba za ka iya bacci mai daɗi ba, za ka yi ta tunanin wannan abu ne ci gaba ne fa ina gari.
Daman hana biyu lafa ba labari. Yanzu sai ka ina lamba, sai ka daga bai layi ina lamba. Yawa a wajen da lamba lambar malam. Yadda za ka yi kiransa ka je wai me ke faruwa, ko gida kuma zan zo da same ka mu tattauna ko abu makamanta haka. An gane ko? Saboda haka wannan ma kamar wannan ne. Babu laifi a malaman tarbiyya suna ce ana son duk yayin da za ka yi koyar ka dinga abin da zai jawo hankalin masu sauraron ka don abin da ka faɗa ya tabbata a cikin ƙwaƙwalwarsu. Na'am, amma wata matsala ƙwaƙwalwa ce mai fahimta ko kuma ko zuciya? Eh? Zuciya ko ƙwaƙwalwa suna cewa ko mu ce mai suke kira shine brain, mai brain ne? Eh? Ƙwaƙwalwa ko? To ƙwaƙwalwa ko zuciya? Zuciya ta ce amma yana da ƙwaƙwalwa wani ko? Manufa mai? Asali zuciya ce sai ta kai sai ta ɓoye abin a cikin ƙwaƙwalwa, amma zuciya kamar yadda Allah ya ce la ta'mal absar walakin inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Zuciya nan ne wajen ilimi, an gane? Ba yi ƙwaƙwalwa ba, amma wajen yan boko ƙwaƙwalwa ce, amma mu a addinance zuciya ce, an gane ko? Na'am. Mala ya ce qala ibn Taymiyyah, lokaci yayi? Na'am, okay. Yace qala ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ya ce fa bit tauhidi yaqwa al-abdu, da tauhidi bawa yake samun ƙarfi, ƙarfi na jiki, ƙarfi na zuciya, duk yana samun wannan dame da tauhidi. Wa yastagni, sannan ya wadatu, ka gan shi talaka amma yana rayuwa ta cikin walwala da jin daɗi. Ba mamaki rigarsa ta yage tana, amma sai gan shi ba damuwa, saboda me? Ya riƙe Allah, ba ganin Allah walaƙanta shi. Amma ba tauhidi sai ga in ya fito ya kalli rigar nan ka zo ta da kayanka gogagge sai ya jawo shirka. Eh, kaga ɓaraye su suke cinye mana kullum. An ɗan kasuwa da ta haram yake ci, eh, in wane da haka, saboda ba tauhidin da yadda da abin da Allah ya yanka masa na arzikinsa ba. Yace wa man sarahu ay yakuna aqwan nas, duk wanda yake faranta masa rai yake so ya zama mafi ƙarfin mutane, ya ce fal yatawakkal ala Allah, ya dogara ga Allah, wa bil istighfar, da kuma dage da neman gafara Allah. Yace yaghfiru lahu, Allah zai gafarta masa, wa yadfa'u anhu azaba, Allah zai kautan masa da azabarsa. Wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce Allah ba zai taba azabtar da su ba alhalin suna neman gafara. Kenan da neman gafara yana tunkuɗe ne azaba ta Allah subhanahu wataala. Yace fala yazulu faqul abdi wa faqati illa bitawhid. Yace talautin bawa da matsatsinsa ba sa gushewa sai da tauhidi kaɗai ta Allah. Zai ji talautin da bai damu da shi ba, shi abin da ya damu da shi alaƙarsa da mahaliccinsa, in ta daidaitu talauci mai sauƙi ne a duniya ne. Rayuwar duniya 60 au 70 ne ko ana mutuwa shi kenan ka tafi rayuwa ta dindindin. Inda wannan shine ma'auni, sai kai banza talaka, me Allah ya ma, me Allah ya maka, wannan ba shine ma'auni ba. Da shine ma'auni sai mai zancen wa su Mus'ab bin Umair. Me ya faru? Ya mutu ma ba da kafanin da za a binne shi, amma yana aljanna, yana aljanna. In an ja kafa a rufe sai kan ya fito, in an ja kan kafar ta fito. Ku duba ku gani ƙarshen talauci kenan ko? Mu a yanzu ka mutu nan za mu je mu karɓo likafani kyauta, a zuwa a yi ma kyauta. Na? To kaga zuwa za ka yana ƙarewa Wani zai sake siyowa ya kawo a ajiye. Amma su a lokacin babu likafanin ma. Amma yanzu yana ina? Rayuwar tittula saboda an gaba. Yanzu yana ce yana cikin ni'imarsa. Amma ƙaruna fa yana ina? Yana wuta. Duk kuɗin nasa ya zama masa na banza. Naka kada ka taba aunawa. Yanzu ka san wani, yanzu wai dan ni talaka ne, yanzu ma shafi mai kuɗi ne, yana zuwa ana allaji, sai ga allaji, allaji, ana tsogule tsogule. Saboda me? Kawai dan Allah ya ba shi kuɗi, ina talaka. A shi mutum ne, ni mutum ne, da akwai mutuntaka tsakanin riƙe kuɗinka na riƙe talauci na, amma kowa ya girmama kowa. Sai kai malam zo nan, sai ga malam ya to a guje saboda ana ba shi zakar 50,000 duk shekara guda ko. Sai ga abun ban haushi, yanzu sai ga an ɗau waya ana da fatawa, sai ga malam, wallahi ina da tambaya ce, ka zo gida, ina gida yanzu, ba wani abu da zai shiga nan zuwa alaji. Ya sai ya zo zai ci abinci, ya sha lemo, zai fatawa, sannan ya juya ya ɗan sha AC na ba ana jima ba a haɗu ba. To kawai sai ya zo ya wannan. Kaga walaƙanta kai ne da walaƙanta ilimi da ƙin yadda da matsayin da Allah ya baka, cewa matsayi ne babba. Ina fata an gane. To duk lokacin da al'umma ta koma cewa mutuncinta shine masu kuɗi, to wannan al'umma ta tashi daga aiki. An gane ko? Duk lokacin da ya dawo haka, kawai kai mai kuɗi ne, kai ne mai mutunci. Baka da kuɗi, baka da mutunci. Zan girmama ka in kana da shi, in baka da shi ba girmama. To wannan al'umma ta tashi daga aiki, ba ci gaba a tare da ita. Da haka in dai ka kaɗaita Allah subhanahu wataala da wannan, Allah zai baka ƙarfin zuciya. Kana cikin tsananin talauci, amma baka ganin cewa wai wani dan yana da kuɗi ya fi ni. Wani ma gani yake har a wajen Allah ya fi ni, saboda ai shi Allah yana son sa ya bashi, malafali Allah baya so na dan bai bani ba. Alhalin jaraba ce ta Allah subhanahu wataala. Malam ya ce fa inna la budda lahu minhu, ya ce babu makawa, dole bawa in yana so ya tsira sai ya samu tauhidi, ya kadaita Allah. Yace wa idza lam yahsul lahu, idan bai samu kadaita Allah tauhidi yanda ya dace ba, yadda da abin da Allah ya yanka masa na arzikinsa, ya ce me lam yazal faqiran, ba zai gushe ba talaka, cikin talauci, ko da yana da kuɗi kwa zai kasance kullum Dangote yake hanga. In ya zama kuma yana nemo ya ga Bill Gates, in ya kai Bill Gates ya kai wajen Tollgate ne kowa ne, haka zai ta tafiya kullum cikin talauci. Wataƙila haka ba zai faɗi ya mutu saboda jin haushi bai kai wani matsayi ba, ko ba haka ba? Ka duba ga ƙasashen ana da yake ba imani, ya yi kuɗin, ya yi kuɗin, sai rasa ci, duk duniyar ma ba ta mai daɗi, sai hangin nan kansa ko ɗauko bindiga tau ya yi rubutu cewa ba wanda ya sa da ni ne ga dama na kashe kaina, kada ma a tuhumi kowa, sai taur sai harbe kansa ya mutu, wai ya huta shi a tunaninsa, saboda ya kasa samun nutsuwa. To da tauhidi ne ake samun nutsuwa. Yace ba zai gushe ba in ba tauhidi matalauci, muhtadan mai buƙata, mu'azzaban zai kasance wanda za a azabtar fi talabi ma lam yahsul lahu, cikin neman abin da ba zai taba samun sa ba. Kullum kai ne hangen kaza, hangen kaza, ya unguwan nan fa ya dace magana ta za a ji kawai, na fi kowa gida, na fi kowa adadin kaza. Haka in ya gama da unguwar ya samu ta gefe, to ta wani Kano fa, haka kullum zai kasance cikin haka. Kaga kullum cikin azaba yake, ya za a yi kaza, a kulla kaza, a warware kaza.
Kwanan gidansa ma sai ya
Ya zai yi? Ai ba zai yi ba, ba zai taɓa yiwa ba, saboda hankalinsa bai kwanta ba. Wallahu ta'ala, mala ya ce wallahu ta'ala, Allah madaukakin sarki, la yaghfiru an yushraka bi, baya gafarta a hada shi da wani wajen bauta. Yace idza hasala ma at-tauhid al-istighfar, idan ya kasance yana kadaita Allah, sannan ya dawo Allah ya tabbatar da shi yana yawan neman gafara, ya ce hasala lahu ghinahu, ya ce to Allah zai bashi wadatarsa.
Wadatar zuci Allah zai baka. Wa sa'adatuhu, Allah zai bashi ne kuma rabautarsa tun a duniya. Wa zala anhu ma yu'azzibuhu, da abin da yake azabtar da shi, abin da kana son wacce kana sai kaga da Allah ya tafi ma da shi. Wala haula wala quwwata illa billah. Mala ya ce babu tsimi, babu ƙarfi, babu dabara sai ga Allah subhanahu wata'ala. Kaga rabauta da samun jin daɗi ana samu ne wajen tauhidi, ta Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa wani babban malami yake cewa da masu mulki da 'ya'yan masu mulki sun san abin da muke ciki na ni'ima a zuciya, sai wallahi da sai sun yaƙe mu da takofi don su fitar da mu daga cikin wannan ni'ima. Kaga malaman gaskiya kenan. Ana suka gan shi ba kuɗin ba wai, amma yana cikin kwanciyar hankali da ni'ima. Sai ga yana kiba ba abin da yake ciki, Allah ya ba shi kwanciyar hankali. Ai ta mamaki wani ma ce wallahi ƙarya yake da dan Allah kawai sadaka, sai ka ji Allah ta ba da labari ko ai ana kaza, ai da gani na gwamnati ne. Kawai ba da za a yi dace wata mota ta zo ta faka ƙofar gida, a ce ka gani ko da kuke ganin sa ba wallahi zuka shi ake yi. Sai sa ga hankalinsa a kwance da ababe makamantansu. Wannan ko ba wai sai malami ba, kowa zai iya samun wannan. In dai ka kaɗaita Allah, ka yawaita istighfari, Allah zai baka wadatar zuci, ka wadatu da mutane su baka kar su baka. ₦50 ka samu sai ka jirgin da ka sai Allah ya tsare maka kamar ka samu miliyan guda. Kanzu sai kai tefa na 1,000 a gidanka, ce na ₦150, kaga an ci kuma sai Allah ya sanya daɗi a cikin abincin, yanda ƴaƴan da shi ɗin da abincin ba zai gudure su ba. Ana ce ana ba baki ba bai ba ba, Allah sai ya ɗauke musu wannan abin, saboda abin na Allah ne. Kai kuma an gama kashe 1,000 ka zo ka ci kai kawai aikin banza abinci a dinga mutane irin wannan abincin a wannan gida, wai kuɗin da na ba mai ake da shi a gaban ka fa an kashe mai gida. To amma muke yi abinci ba daidai yadda kaga an fara rigima, shi kuma kaga a gidan an zo na lafiya, abu ne na Allah subhanahu wataala. Da hakan ana neman zaman lafiya wajen kadaita Allah ne subhanahu wataala. In dai za ka kadaita Allah, to za ka samu zaman lafiya, za ka samu kwanciyar hankali, za ka samu ni'ima ta duniya kafin ta lahira. Shi yasa Ibn Taymiyyah Allah ya gafarta masa yake cewa a duniya da wata aljanna, ya ce duk wanda bai shige ta ba ba zai shiga ta lahira ba. Ita ce ne ta zuciya. Duk talauci zaka ga ka fito kana bacci, ka tashi ka dinga ganin annashuwa, kana cikin zafi amma ka ji iska kawai shigo ba take kamar AC. Ka fito mutane suna tausayin Allah sarki akan wakalla ya za a shi kuma a'a, shi yana ganin kawai ya kai matuƙa wajen ni'ima, saboda yana tuna Allah ya bashi imani, ya bashi kaza, ya bashi kaza, ya ababe masu ɗimbin yawa wanda mu yanzu in Allah ya ba kuɗi ne kake tunanin ya baka wani abu. Amma magabata suna cewa Allah ya mun ni'imomi guda biyu, ya ce ban san wacce ce mafi girma ba, ya ce da ya sanya ni musulmi ko kuma da bai sanya ni cikin masu bin san zuciyarsu ba. Yace ban san cikin ni'imomin nan wacce ce tafi girma ba. Manyan ni'imomin da Allah ya masa ya lissafa wannan, bai zancen kuɗi, mota, gida, mata, ababe makamantansu ba. An gane ko? Da haka mu kiyaye mutunci da zaman lafiya da kwanciyar hankali ana samun su ne idan an kaɗaita Allah, an yawaita istighfari. Ko tsaya a nan tukunna a kiran sallah sai mu dora insha Allah. Na'am.